Idan an zo zaɓe yanzu, akwai rahotanni da suke yawo cewar jam'iyyar ka ta APC ta sanya lokacin da za ta gudanar da zaɓukan shugabanninta tun daga kan mazaɓu har zuwa ƙananan hukumomi da ma jihohi. A watan Maris ake sa ran za a yi babban taro na ita wannan jam'iyya domin zaɓar sabbin shugabannin da za su ci gaba da jan ragamarta har zuwa lokacin da wa'adinsu zai ƙare. Lokacin da ake ƙoƙarin yin haka, a daidai gaɓar kuma da ake tunkarar babban zaɓen da shi ne zai zamo zakaran gwajin dafin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai jagoranta a matsayinsa na shugaban ƙasa. Misali, idan aka zo wannan zaɓen, ta ina kake tunanin cewar akwai wani abu da zai iya faruwa na sauye-sauyen da kake ganin cewar idan da za a same su na shugabannin jam'iyya, tunda su ne ake taka doronsu, su kuma su zaɓi waɗanda za su zama shugabanni, za a iya yin, ba za a yi kitso da kwarkwata ba, za a samu shugabannin jam'iyya nagartattun da za su iya zaɓo shugabanni a nan gaba?
To, idan Allah ya sa waɗanda suke kula da jama'iyyar a can sama sun zama adalai, waɗannan azzaluman shugabanni da suke chapter zuwa ward zuwa local government zuwa state, ba a ba su damar su zalunci mutane ba. Irin su Baba Ɗan Audu, yadda idasa mutane shekara 10 da waɗannan jagororin na banza da wofi waɗanda ba su da amfani. To, idan ya zama an rufe Baba Ɗan Audu, to za mu samu ci gaba a jiharmu ta Kano. Babu annoba a cikin jam'iyyar APC irin Baba Ɗan Audu. Rashin mutuncin Baba Ɗan Audu ya kai ya kawo duk ya gurɓata mutanen da suke cikin jam'iyyar da munafunci da son kai da son zuciya, wanda ba jama'iyyar suke so ba, saboda shi ai jama'iyyar ta biya masa buƙata. Saboda ya yi mulki, ya yi mataimakin gwamna shekara 8, ya yi gwamna shekara 8, don haka ba abin da ya dame shi da kishin jama'iyya sai dai kishin abin da zai zama nasa. To, idan an ɗauki hannu kuma, mai girma DSP, muna gaya masa, muna sake gaya masa, lalle ne haƙƙin mutane yana kan ka cewar ka tabbatar a zaɓowa mutane shugabanni masu adalci, wanda Ahmad Bola Tinubu zai ci zaɓe a ƙarƙashinsu, kai ma ka ci zaɓe na gwamna a ƙarƙashinsu. Kuma kada a zaɓo mana munafukan 'yan siyasa wannan Baba Ɗan Audu ya gurɓata su da rashin mutunci da rashin adalci. Gaba ɗaya muna ganin idan an yi haka, to za a samu waraka a cikin jam'iyyar APC, za a samu mutane masu inganci, masu albarka da matasa masu farin jini a wajen al'umma, ba waɗannan tsofaffin da suka zama tsofaffin 'yan itulu ba. Ina ganin cewa jam'iyyar APC idan an dage an yi haka, to za mu samu nasara. Don haka duk mai ruwa da tsaki, tun daga kan mai girma Ahmad Bola Tinubu shugaban jam'iyya, mai girma Nuhu Ribadu da dukkan waɗanda suke da faɗa a ji a jam'iyyar APC, lalle ku kula da zaɓen da za a yi a Kano, kuma ku kakkaɓe hannun watan Baba Ɗan Audu daga kan wannan harka, saboda babu wanda zai cuci APC saboda munafuncinsa da son zuciyarsa irinsa. Tun da aka yi zaɓe, ka ji kamar zaɓen kamar gadon sarki, irin sarakunanmu na gargajiya an ƙi canza su. Irin waɗannan tsofaffin da ba su da ma'ana a duniya wasu ne jagorori, da waɗannan shugabannin na banza na wofi wanda yake ba za su iya yin komai. Kuma muna kira ga mai girma Abdullahi Abbas, masoyin mai girma Barau Jibrin, muna kira ga Sarina, masoyin mai girma Barau Jibrin, dan Allah ku kula, jama'iyyar nan so muke mu ci zaɓe. Ba mu da gwamna, amma so muke karo ɗaya mu make wannan gwamnatin a demokuraɗiyya, ya zama mun kafa gwamnati. To wajibi ne a tsaya uwa inda ka ce za ku huta. To Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karfafe ka, Abdullahi Abbas. Muna farin ciki da irin abubuwan da kake faruwa na cewa kai yanzu ka nuna ɗan dattijo ne kai, barewa ba ta gudu ɗan ta ila rufe. Wajibi ku kula da wannan zaɓen da za a yi. Babu sharrin jam'iyyar APC a duniya irin Baba Ɗan Audu. Baba Ɗan Audu shine annoba, shine masifa, shine bala'i a siyasa a jihar Kano.
Ai cewa ake waɗanda suke bayan shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba sa bayan Barau, kamar shi ne jagora a saman Barau.
To, abin da ka faɗa akwai jagoranci, amma shi jagoran banza ne Baba Ɗan Audu, mai amfaninsa? Barau shine jagora, ba dan ce mai mukami ba, shine mai mukamin sanata.
Shi wannan ya sauka daga kan gwamna, ya sauka daga kan national chairman. Don haka ƙidahuman shashashai masu son zuciya su ne suke kiransu jagora, amma ni ba na kiran Baba Dan Audu jagora. Jagoranci dai da yayi, amma jagorancin munafukai annamimai a siyasa, saboda shi ne babba. Saboda mai isa? Saboda shi isa kaga cewa Ibn Sululu, Ibn Sululu, Baba Dan Audu babu annoba a jihar Kano irinsa a cikin jam'iyyar APC, saboda Ibn Sululu ne ra'asal munafiquna. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu ba ma shakkarsa, kuma duk mutumin da ice kulle za mu ce masa cas akan harkar Barau, kowaye shi, ba Baba Dan Audu ba ko Baba Dan wane ne, ba ma tsoronsa, ba ma shakkarsa.
Amma ba.